To, assalamu alaikum. Tambaya akan ƙaiƙayin matse matsi da dafewar matse matsi ko gefen cinya ya dafe, ya yi baƙin ƙirin ko kuma ya riƙa danƙarewa, wani abu yana danƙarewa kamar za a kira saɓa ko wani abu. Sannan ko kuma ma gaban ya riƙa tsatsagewa, matse matsin ya riƙa tsatsagewa ko yana fesa ƙuraje ko kuma yana ƙaiƙayi. So wannan ba komai ba ne, sanyi ne. Wani idan ta ɗauko pant ɗinta za ka ji ɗoyi kamar an buɗe salga. Wani idan ya cire wandon ciki za ka ji ɗoyi, wato matse matsinsa ya dafe yana fitar da wani dafara mai wari. So wannan sanyi ne, sanyi ne, infection ne ya kai matuƙa gaya sai ya zamanto yana danƙare maka a irin wannan guraren. Numfashinsa yana bugan irin waɗannan gefuffukan. So mataki ne za a ɗauka na magani. Na farko dai magani na sha na infection ɗin da ka ji an yi bayani ka samu ka sha. Sannan wannan taimakon da za a ba da na gaggawa ne na yanzu yanzu wanda zai iya warke maka raɗaɗin ciwo ko raɗaɗi ko ya yi cleaning ɗin gurin, ya zamanto gurin ya daina dafewa ko ya daina tsatsagewa ko ya daina ƙuraje matse matsin. So wannan abubuwa guda biyu. Na farko abin da za a yi shine ya kamata a ce mutum duk lokacin da ya shiga wanka ya dawo ya lura da waɗannan gurare ta yadda zai riƙa sa tawul ko wani zani ko wani abu yana goggoge shi sosai. Ana son ya zamanto gurin an yana shan iska, ana goggoge shi. Barin lema damshi a kai matse matsi yakan ƙara ba da gudummuwa ga waccan matsalar ga wannan sai abin ya zamanto ya zama la haula wala quwwata. So ya zama wajibi a riƙa sa zani ko tawul a tsakanin matse matsin nan ana goggoge shi saboda ya riƙa shan iska kuma ya riƙa samun, ya'ani ya riƙa samun dai shan iska kenan. Abu na gaba shine akwai mai da za ku haɗa wanda duk wanda yake da irin waɗannan matsaloli zai iya aje shi ya riƙa shafawa duk lokacin da zai kwanta. Kuma idan zai kwanta kai ya sa pant in mace ce kar kai ya sa gajeren wando. So in mutum yana da wannan matsayin mayuka ne guda uku wanda na sha bayani a kansu sai dai kawai a yi ta maimaitawa saboda wani yanzu yake tambayar, wani ma yanzu ya gani, wani ma bai taɓa gani ba. Waɗannan mayuka ga su kamar haka. Na farko akwai man na'ana'a, man na'ana'a. Sannan akwai man tafarnuwa, man tafarnuwa. Sannan akwai man zaitun. Waɗannan mayuka guda uku su za a haɗa guri guda a riƙa amfani da su. Amma yadda za a yi amfani da su shine kamar haka. Za a ɗibi man zaitun. Man zaitun za a ɗibi misali cokali uku babba. Man zaitun za a zuba cokali uku babba. Man na'ana'a za a zuba ƙaramin cokali teaspoon, ƙaramin cokali teaspoon. Man tafarnuwa za a sa babban cokali. Man tafarnuwa za a sa babban cokali. To su za a haɗa guri guda sai a girgiza su, a girgiza su. Sai ka samu kwalba ko roba sai ka ajiye. A duk lokacin da kuma sannan a lura ba daga fitowa wanka ka goggoge gurin za ka shafa ba a'a, sai gurin ya bushe an tabbatar ba lema a wajen shi ba damshi. To shine sai ka riƙa dangwala kana shafawa ko ki riƙa dangwala kina shafawa. In Allah ya yarda duk wannan abu da yake na ƙuraje ko tsatsagewa ko wari ko saɓa ko gari gari in Allah ya yarda zai daina. Muna fatan kuma a gwada, in an gwada a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi.